Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan mun wuni lafiya. Gwamnatin Kano ta rushe inda Malam Abdul Jabbar ke gabatar da wa'azinsa, wanda yake unguwar Filin Mushe. An ɗauki lokaci ana rikici kan filin tsakanin Malam Abdul Jabbar da mutanen unguwar, inda suka yi iƙirarin wannan fa fili na masallaci nasu ne, kuma masallacin ma na mutanen unguwar ne. Gwamnati ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙwace filin, an kuma rushe masallacin. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu daidaito da zama lafiya a jihar Kano, ya warware mana matsalolinmu. Allah ya zama gatanmu. Amma da ƙarshe ku taimaka ku danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwa kawo muku irin waɗannan rahotanni masu muhimmanci a gare ku. Mun gode.